Babu gida ga mutum zai shiga bayan mutuwa, bayan mutuwa, illa allati kana qabla al-maut yabniha, sai gidan da yake ginawa gabanin ya mutu, sai gidan da yake ginawa gabanin ya mutu. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, idan mutum ya gina gidan nan da alkhairi, zaman gidan zai yi daɗi. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, idan mutum ya gina gidansa na lahira da ayyukan duniya munana, zaman gidan zai yi muni. Yace amwaluna li dhawil mirath najma'uha, dukiyoyinmu magada muke tarawa, dukiyoyinmu magada muke tarawa. Duk abin da kake tara a duniya a nan zaka bashi, wanne zai gaje shi? Li khurabi dahari nabniha, gidaje ce kawai zamani kake ginawa, zamani kake ginawa. Inda kai ginin shekara 1000 da suka wuce, an gina gidan auren ya ma rushe, an gina gidan auren ya ma rushe. Akwai wata al'umma shekara 5,000, 10,000 ta rayu a inda kake rayuwa, tarihin ta ma an manta da tarihin ta ma an manta da. Akwai wuraren da an samu a tarihi, bincike ya bayyana akwai al'umma su rayu sama da shekara 100, sama da shekara 100. Gidajen ya zama tarihi. Ina gidajen Samudawa da Adawa? Ka je irin ƙasar Egypt ka ga pyramids aka gina, irin gidajen mulki inda ake preserving mummies, ake ajiye gawawwaki shekara 3,000 ba su rube ba. Ka je ka ga yadda aka gina sama da shekara 5,000. Ina jama'an nan suke da suka gina su? Tarihi ya mamanta da wanda suke wannan ayyuka da sun gina gidajen da technology na yanzu ba zai iya gina pyramid da ake da shi a Egypt ba. Haka Tura suka tabbatar. Amma wanda suka gina gidajen nan an manta da suna kasa, wasu shekaran su 7,000 a cikin kasa sun rube. Wal mautu ya tsuwiha, mutuwa na nan, kana cikin buri wuf sai ka ja ɗauki mutum babu labarin sa. Yanzu za ka rabu da mutum, gobe sai a ce fa, sai ka ga text ana gayyatan ka jana'izan wani, me faru? Wallahi ya rasu. Hatsari ne, ba hatsari, haka kawai aka yi musallan tarawih da shi shiga gida ya rasu. Dukkan wanda ya mutu kiyamarsa ta riga ta tsaya, kiyamarsa ta riga ta tsaya. Don kana mutuwa al'amari ya riga ya kare, ba wani labari, ka tafi can madakata kana jiran mutane. Shi yasa yake cewa alqabru awwalu manzilin min manazil al-akhirah, kabari shine masaukin farko a cikin masaukan lahira, kabari shine masaukin farko a cikin masaukan lahira. Fa inna jaminhu ma ba'dahu aysar, idan mutum ya tsira daga kabari, abin da zai zo bayan sa yafi komai sauƙi. Fa in lam yanju minhu ma ba'dahu ashaddu, idan mutum bai kai labari a kabari ba, to fitina na bayan wannan, akwai bala'i a filin kiyama na jiran sa.